إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba, daren Alhamis. Yau muna 8 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda har wa yau ya daidai da 8 ga watan 1 shekara ta 2025. Mun haɗa wannan masallaci kamar yadda muka saba, masallacin babban sahabi Mus'ab ɗan Umair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ke nan lamba 21 a cikin garin New Millennium City, a nan cikin garin Kaduna, da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Sharhul Arba'in Nawawiyya, na babban malami Imamun Nawawi, Allah ji kansa da rahama, wanda wannan shine darasinmu na 19 a jeren giyan darussan. Haka ne, Alhaji Adamu, ko 19 ne? Eh, hadisi na 19 kuma. Haka ne, waiwaji? Hadisi na 19 ne. Eh, wancan last week ba mu yi ba, mun yi wancan dauran ne. Sati 2 ma ba a yi shi wannan darasin ba. Wancan sati biyun bayan ina Gombe, wannan na baya muka yi dauran Rajab. Duk da haka zai za mu tashi hadisi ne na 19, darasi na 19. Mun yi darasin ranar 16 ga watan Jumadal Akhira, 18 ga watan 12. Ka sa date a naka? A'a, Alhaji Adamu, date ɗinka nawa ya baka? Baya hannunka sanda aka kawo, wanda aka gyara. Darasi na 19 za mu tashi, hadisi na 19. Gashi nan na rubuta alama, an gane ko? Na'am. Mala ya ce alhadithu tasu wa ashar, za mu tashi hadisi na 19. Wannan hadisin kuma ya ce an Abil Abbas Abdullahi bin Abbas bin Abbas radiyallahu anhuma qala, an karɓo daga Abil Abbas, shine dai Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce qala kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallama yauman, na kasance bayan manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, akan abin hawa wata rana. Mana ya goyo ne akan abin hawa, kamar yadda zaka goya mutum akan babur ko ka goya shi akan doki ko makamantansa. Muna tare ko? Ya ce to wata rana annabi sallallahu alaihi ya ɗauko ni haka, ya goyo ni. Kun ga ya nuna tausayin shi da jin kanshi ga yara, domin bai da shekaru masu yawa a wannan lokaci din. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya gulam, ya kai ƙaramin yaro, inni u'allimuka kalimatin, lallai ni zan sanar da kai wasu kalmomi masu amfani da ma'ana a rayuwarka. Abinda Malam Bahaushe ke cewa, abinda babba ya hango, yaro ko ya hauri mi baya hango shi. Ballantana a ce kuma annabin Allah ne malamin. Ko a rayuwa ne, kana buƙatan wanda ya wuce inda za ka don ya taimake ka ka biyo hanya lafiya lau. A kasuwa kana buƙatan haka, a malinta kana buƙata, a siyasa kana buƙata, a shugabanci. Ko shugaba ka zama, ya kamata kana tuntuɓa wanda suka yi shugabancin gabanin zuwanka, saboda akwai wani ramin da suka tsallake da ƙyar, akwai wanda ma faɗawa suka yi, wanda kai ma in baka san da shi ba, kafin ka kai inda suka kai sai ka nutse. To in ka san shi, sai ka san inda za ka shirya masa. To shine ya ce zan sanar da kai wasu kalmomi.
Ga su kamar haka, don suna da amfani a rayuwarka ta duniya da lahira. Ihfazillaha yahfazuk. Ka kiyaye Allah, ai bi ma'ana ka kiyaye dokokin Allah, ka tsare duk abin da Allah ya ce ka tsare, tun daga abin da ya shafi aƙida. In aka ce aƙida shine ka yarda da duk abin da Allah ya ce akwai shi. Mun gane? Ba na 18 ba? Ni ko ina na je na ranga da rubu.
Na yi snapping a wancan takardar nawa.
To.
Ka gani? Ba na 18 ba. Ka gani, na yi snapping, na ce gashi. Lesson 18 next week.
To ina date? Ga date ɗin 12 ko 11 ga watan Laraba.
Wanda muka kwana kenan.
To ka gan shi nan ne ma.
Inda muka kwana kenan.
Shine na 18.
Shine muka kwana wannan. Ƙarshen wannan shine muka kwana. Za mu tashi, gashi na sa next week insha Allah.
To kar ka damu. Ai ba zai hada faɗa ba.
Dan na san na yi snapping ɗin shi.
To koma me, amma darasin na nawa ne?
Darasi na 18, wannan na 17 muka kwana. Shine yanzu wannan za mu tashi na 18.
To yanzu kana nufin nawa kirgan da kuskure?
Eh, wannan malam, ni dai wannan shine ne snapping ranar, shine kuma last lesson ɗin da muka
To ba komai. To ba matsala. Bari za mu je mu duba live streaming da sauransu. Amma dai don gudun kada asaran hadisin, bari mu koma mu maimaita shi.
Gaskiya ba mu yi shi ba. Gashi nan shine ne snapping kuma shine a last a answer ɗina.
Alhaji Adamu, mun karanta hadisin nan, amma bari mu maimaita maka dan samu lada. Eh, Jundub, an karanta shi. An karanta, amma dai bari darasin dai lalle a kiyaye, darasi na 19 ne. Kada mai recording ya je ya samu matsala. Amma dai zan koma maimaita muku hadisi na 18 din saboda kowa ya samu kwanciyar hankali. Ka gane, Alhaji Adamu? To ja da baya mu tafi tare. An karanta. Mun karanta shi gaskiya. Yanzu ma ina tuna wasu maganganu da na yi, amma dai duk da haka zan maimaita muku. Saboda maimaita alkhairi shi ma alkhairi ne. Ai hadisi Abi Dharr ne ba? An karanta. Ka tuna ko? To, amma dai a kiyaye daras. Eh, a'a, sai na karanta, hadisi ne. Duk da haka dai a kiyaye darasi na 19 ne wannan. Amma dai zan maimaita hadisi na 18, amma dai darasi na 19 ne. Malita hadisu thamina ashar, hadisi na 18. An Abi Dhar, an karbo daga Abi Dhar al-Ghifari, har sai da ne muku bayanin shi, na kwarzanta muku shi. Yanzu ka tuna? Yawwa, ka gani? To yanzu ka yafe mun in tsallaka can ko maimaita mu? To Allah ya sa mu dace.
Wannan din da ne snapping shi ya
Eh, ai ka kyala snapping ɗin nan tunda kaga wahayi akan fallan takarda. Eh, baya nan, yana wurina. Allah ya datar da mu. To mu tsallaka mu je na 19 dan mi sai bin lokaci ko? Fun. A ai ma tsaya na ka yi amfani dan ni audio ma bai ɗauka ba. Allah. Al-arba'in an-nawawiyya, darasi na 19. Yau kuma mun faɗa muna 8 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 8 ga watan 1 shekara ta 2025, daga masallacin Mus'ab bin Umair. Al-hadithu at-tasi ashar, hadisi na 19. Malaci an Abil Abbas, an karɓo daga Abil Abbas, sunansa shine Abdullah ibn Abbasin, gashi na ya faɗa. Radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara da gare su shi da mahaifinsa. Idan sahabi mahaifin shi ba sahabi ba ne, aka ce radiyallahu anhu. Idan ko mahaifin shi shi ma sahabi ne, akan ce radiyallahu anhuma, da shi da mahaifin dukkaninsu sahabbai ne. To Abdullahi bin Abbas yana daga cikin waɗanda Allah ya musu wannan gamdakatar din. Qala, ya ce kuntu khalf, ya ce kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam yawman, na kasance a bayan manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi wata rana, ya goyo ni a bayansa akan abin hawa, kamar irin hawan mashin ko na doki da muke yi. Wannan muka ce ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tausayi a zuciyarsa, yanda ya ɗauko yaro ya goyo shi. Ma'ana kuma na biyu ya nuna ba shi da girman kai. Yanzu kila ko gwamna ne, ɗan da ba nashi ba, a ga ya goyo shi a bayan abin hawa da nufin tausaya, za a iya samun mai wannan, amma dai su ne 'yan kaɗan gaskiya, su ne suka fi karanci masu irin wannan ɗabi'u ɗin. To kuma na biyu ya nuna cewan ana barin ma yaro saƙo ne tun yana ƙaramin, ana so ya rayu ya taso a kai.
Wai sanda tun yana ɗanye ake tankwara shi. Na uku kuma ya nuna cewa in kana so yaro ya ɗauki abin da kake da muhimmanci, sai ka ja shi a jiki ya yarda kai masoyin shi ne. In dai yaro ya yarda kana yin shi, to duk abin da kake so ka sa shi cikin sauƙi zai bi. Shi yasa sai ya ja shi a jiki. Kun ga da ya tashi ruwaito hadisin bai faɗi wani abu ba, sai ya faɗi karamcin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Ya ce na kasance tare da shi. Kaga ashe yana jin cewa wani daraja ne a rayuwarsa a ja shi a jika. Sannan kuma sai manzo sai mai hadin Abdullahi bin Abbas ya ce fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gulam, ya kai yaro. Kaga wannan kalman ta ya ai girmamawa ce, girmamawa ce gare shi. Ashe yaron da aka fahimci yana da hankali akan girmama shi da mutunta shi, saboda ya taso da ɗabi'a ta karamci da sanin ya kamata. Inni u'allimuka kalimatin, lallai ni zan sanar da kai wasu kalmomi waɗanda kai ba za ka san su a yanzu lokacin rayuwarka na ƙuruciya ba, amma za su amfane ka bayan girmanka, kuma za su amfane ka a lahira, domin ni annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Gashi dan mutum ɗaya ya ba saƙon, amma duk duniya yanzu take amfana da shi. Daga cikin falalan kuma ilimi kenan. Yace ihfazillah, ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, ya hafizuk, Allah subhanahu wata'ala zai kiyaye ka. Ai ma'anan ka kiyaye Allah shine ka yi duk abin da yake so, abin da yake so na ƙuduri na aƙida, kamar yadda na faɗa, ka ƙudurce su. An ce al'aƙida shine yarda da gaskata Allah a cikin duk abubuwan da ya ce za su zo su faru nan gaba wanda ba su kai ga faruwa ba. Kamar mene? Kamar mutuwa, yarda da cewa za a mutu, yarda da za a shiga kabari, yarda da akwai tambayan kabari, yarda da akwai wuta, akwai aljanna, akwai sirati, yarda da cewa an taɓa aiko wasu manzanni a baya kuma an ba su littattafai, yarda da mala'iku duk da baka taɓa ganin su ba. To wannan galibi shi ake ce ma aqida. Ka kiyaye Allah ta fuskan yarda da duk abin da ya ce akwai shi, samamme ne, ka yarda akwai shi. Kun fahimta? Shi yasa addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'aul istiftah, addu'an da yake buɗe sallah da shi, zaka ji ya ce wan naru haqq wal jannatu haqq wa wa'duka haqq. Kun fahimta? Wannan shine kiyaye Allah, ka tsare ma Allah. Ya ce bai haifa ba, ba haife shi ba, ka yadda bai haifa ba, ba haife shi ba. In duk duniya za su taru suna Allah na da ɗa, in duk jikinka kunni ne, ba za ka yadda ba. To kaga wannan kiyaye Allah kenan na farko. Na biyu, bayan zuciya ta amsa wannan kiran, to kuma a gan shi a gabanka. Ka kiyaye Allah ya ce kar kai ƙarya, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha qulu qawlan sadida. To ka ganka maƙaryaci. Ba abin da ke zubar da mutuncin mutum mafi girman zubarwa irin ƙarya. Shi yasa Hirakul, lokacin da Abu Sufyan suka tafi suna nema a basu sahabbai su zo su kama su, su muzanta musu a garin Makka, da suka je wurin Hirakul suke tambaya, suke cewa a basu waɗannan sahabban, ya musu tambayoyi. Daga cikin tambayoyin da ya yi ma Abu Sufyan, ya ce da shi, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce muku shi manzan Allah ne, ya taɓa yi muku ƙarya? Suka ce bai taɓa yi mana ƙarya ba. Sai ce to ba yanda za a yi ku ya ƙi muku ƙarya kuma ya mu ubangijin shi zai ce a aiko shi ƙarya. Inda kun kama shi da ƙarya sai a yi tunanin zai ƙaryan nan gaba, amma bai taɓa yi ba. Duk ya yi waɗannan tambayoyin. To yana daga cikin kiyaye Allah ɗin, saboda ya zamto duk mai kiyaye dokokin Allah a doron ƙasa ma za ka gan shi karɓaɓɓe ne wurin bayin Allah. Kowa zai rinka sha'awan ya hulɗa da shi, har wanda shi ma ba mutumin kirki ba ne zai so a ce ya hulɗa da shi, saboda yana da yaƙinin ba zai ji cuta ta ɓangarensa ba. Ina fata mun fahimci wannan. To shine abin da ya faɗa mai na farko. Sannan sai ce da shi ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah zaka tadda shi gaba yana fuskantanka. Ma'ana kai amfani da yau ɗinka don ka samu taimakon Allah gobe. Me yake nufi? Duk abin da kai shi za a yi maka. In ka kiyaye dokokin Allah sanda kake samartaka baka zamto mazinaci ba, to ba wanda zai zina da yarka, hankalinka kwance. Amma in baka yi ba, to kakkai tsammanin Allah zai zalunci shi ma. An fahimci wannan? Haka nan dukiya, a sa dukiya hannunka kuma ka ci kai zalunci, Kuma kai tsammanin Allah ba zai galabaitar da kai a gaba ba, ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Duk abin da mutum zai na rashin albarka, to ya tsammaci rashin albarka. Duk abin da mutum zai yi na nagarta, kar ya tada hankalin shi, a gaba zai cimma nagarta. Hal jaza'ul ihsan, a wani ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Ba abin da ya dace a sakan kama wanda ya kyautata banda a kyautata mishi. Sannan shin kuna tsammanin munanawa tana da wani sakamako wanda ba munanawa ba, in ji Allah? Babu shi. Ina fata mun gane. To saboda haka duk wanda ke so ya san goben shi, to ya duba ya yau ɗinsa take. Idan yau kai mutumin kirki ne, to gobanka nagarta ne. Idan ko mutum yau babu nagarta tare da shi, ba za ka taɓa shuka masara ka girbi gero ba, ƙarya ne. Abin da mutum ya yi shi zai samu. An fahimci maganan? Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Allah kai mana tsari. Wa idza sa'alta, to idan dalili ya sa za ka yi tambaya, za ka yi roƙo, fas'alillaha, ka roƙi Allah ne. Ko da fa abin da ɗan adam ne zai maka, ka fara roƙon Allah, ka sa wane ya min abu kaza, abu kaza da zan je nema wurin shi, Allah ka taimake ni, ka sa alkhairi ciki kuma ka bani sa'a a kai. Allah da ya ka roƙa. Ina fata mun fahimta. Shi roƙo kala biyu ne, akwai wanda an hana a kowa wanda in ba Allah ba, shine a cikin duk abin da ɗan adam bai da iko a kansa, kamar haihuwa, ba wanda ya sai ya ba wannan haihuwa. Kamar arziki, sai dai wani ya zama sanadi, amma ba shi ke arziki ba, Allah ne ke yi. Jama'a mun fahimci wannan ko? To akwai kuma roƙon da ya halasta, shi ma kuma aka samu sharuɗa guda uku. Akwai ya halasta, wanda ya halasta shine Allah ta'ala yake gaya mana farkon suratul Nisa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon juna da shi. Da Allah wani ko zan dan samu rancen kaza kafin kaza nawa ya samu, da Allah ko zan dan kaza, wannan kaga halastacce ne. To shi ma da sharuɗa guda uku. Na farko shine wanda zaka roƙa ɗin nan an yakuna hayyan, rayayye ne, ba roƙon wanda ya mutu. Fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa, ba wanda ya mutu baya ji. Kun fahimci magana? In ba annabi ba ne shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai ya ce duk wanda ya yi masa salati sai an dawo mai da ransa ya amsa masa, musamman a daren Juma'a da mene, da ranar Juma'a kafin faduwar rana. To amma mutumin da ya mutu ba za ka je ka roƙe shi ka ce da Allah kana son buhun shinkafa uku ko biyar ba, kai ma yunwa za ta kashe ka wurin. Sai dai mutum ya mutu a wurin. An fahimci magana? Yawa, an yakuna hayyan, ya zamto rayayye ne. Na biyu shine an yakuna qadiran, yana da iko. Yanzu ka samu wanda yake fama da abin da zai ce da Allah ina son miliyan 10 ne, zai ce a wani ka hala dai ka fara shaye-shaye. Saboda shi kan shi me ya san yana buƙata, ya san bai da shi. Kun fahimta? Ko da yake wannan ma da sauƙi, an jima zai iya samu yayi. Kamar mutum ya je wurin wani ya ce ba shi haihuwa, duk abin da ya mallaka zai iya mallakan haihuwa? Ba zai iya ba. Ya je wurin wani ya ce yana so a ƙara mun tsawon rai, ya mallaki tsawon rai? Bai mallaka ba. To na ku suka ce wa an yakuna hadiran, ya zamto a halarci, ko da yana da iko, ko da yana rayayye ne. Yanzu wanda yake Zariya misali, sai ce da Allah dan miƙo min gurasan nan in ci, zai yi wa. Amma nan ce da Allah dan miƙo min wayan can da ke ƙasa ba, za a miƙo mu. Zai iya, yana wurin kuma a raye yake. Kun fahimta? To irin wannan musulunci bai hana ba. Shi ma kuma mutanen kirki suna kyamatan shi sai ta ƙure musu, sai ta ƙure musu. Sahabi bulalan shi takan faɗo yana kan doki, ba zai ce maka dan Allah miƙo mun ba, ya gummace juya ya sauka akan dokin ya ɗauko bulalan ya koma kan dokin. Kun gane? Suka ce kuma daga ciki idan ya zamto mutum mai gori ne, shi ma wannan ka ƙyale shi, shi yafi. Wanda zai maka ya goranta maka, ya maka ya dawo yana sukarka, yana dawo maka da cutar wanda ya fi abin da ya baka. Allah ya hana wannan. Ya ayyuhal ladina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha.
Ya kunna kai imani, kar ku ɓata sadakarku da kuka yi ta hanyar gori da cutarwa. To shi ma wannan bai da daɗi. Ba a so wanda ya kyauta ya yi haka. Wanda za a yi makyautan yana da wata hanyar da ba sai an masa haka ba, kawai ya buwance ya dogara ga Allah. Ina fata mun gane. To Allah ya tsare mu. Wa idasta'anta, idan ka tashi neman taimako, isti'ana shine wani abu da kake fatan ka samu, kake so a taimake ka ka kai gare shi. Kamar misali mutumin da ya lodo kaya da yawa, ba zai iya hawa babur kuma ya buga lokaci guda ba, sai dai ko ya ɗaura kayan ya gungura babur ɗin, ko kuma ya hau sai wani ya ɗora mai kayan sai a buga mishi, sai ya sa ta a giya, sai ce madalla. Kun sana haka ko? Yawwa. To irin wannan taimakon na wani abu da kake so a yi maka ka cin masa nan gaba, ya ce shi ma in ka tashi nema, fasta'in billahi, ka nema a wurin Allah. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa'lam, ya ce ka sani ya kai Abdullahi dan Abbas, amma kuma sako ne na duk duniya gaba ɗaya. Annal ummata, lalle mutane gaba ɗayansu, law ijtama'at, inda za su taru, ala an yanfa'uka bi shay, akan sai sun amfane ka da wani abu, su sa ka zama kaza, lam yanfa'uk, ba za su taba iya amfani da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, wace sai abin da Allah ya kaddara ya rubuta maka shine ka sanka. Kuma wannan gaskiya ne. Kun gane? Yanzu wani hamshakin mai kuɗi ya ce yana so sai wani ya zama mai kuɗi nan da lokaci kaza, ai za ka ga cewa tun da yana da shi ta zama ko? To yana fara sai Allah ya sa mai rashin lafiya, ba wanda zai iya. Sannan kuma in kun tara mai ma tudun kuɗin ba kuma lafiya, to ba arzikin. Ko ba ku gane ba? Shi yanzu ku kwashe wannan duk abin da kuke cewa sai yayin, a bashi wani abu da ake ce ma lafiya, ya fi mai zaman lafiya. Kun fahimta? To shi yasa idan Allah ya ce abu ba zai yiwu ba, kar ka kawo tunanin shi a tunaninka na ɗan adam, ka kawo shi a na tunanin wanda ya samar da kai daga rashi. Kullum akwai wata ka'ida guda ɗaya da duk lokacin da aka faɗi Allah ya ce kaza zai faru, kaza zai faru, wanda kai baka gani ba, kuma a tunaninka na ɗan adam, kai a matsayinka na ɗan adam kana ganin shi kamar abu mai wuya. To akwai wani lissafi mai sauƙi da za ka yi ma kwakwalwarka sai ka samu amsa cikin sauƙi ka huta. Menene lissafin? A da babu kai sai aka samar da kai, shikenan. Da baka sai aka samar da kai. To tun da aka samar da kai daga rashi, cewa za a juya mutum kaza, za a yi mai kaza, wannan to ai da abin da ya fi sauƙi ma na biyun ne ba na farkon ba. Kun fahimta? Eh, yanzu nan ba an gina Mus'ab ba, idan gobe aka zo aka ce za a maida ta bene a faɗaɗa ta, mutane ba zai zama abin mamaki ba, saboda asali an samar. Amma da da babu aka ce za a ce to bari dai mu gani zai yiwu. To tun da ya yiwu, canza shi shi ya fi sauƙi. Da akwai wani mai wahala samar da shi ne kafin babu. To shi yasa duk abin da Allah ya faɗa kawai a yi imani da shi, a sallama. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ijtama'u ala an yadurruk, haka nan inda duk mutane za su haɗa kan su cutar da kai bi shay'in, akan wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, ba su isa cutar da kai da komai ba face sai abin da Allah ya rubuta maka shine zai same ka da kaddara. An gane? Shi ma wannan ka kalli tarihin Annabi Musa da Fir'auna, shikenan zaka gane. Shikenan zaka zai fitan maka sarari. In ce Fir'auna ya ta yanka mutane da yanka Annabi Musa, ko yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Wani asar din ya ce in zai zauna a kujera sai an danna jarirai maza an yanka a dama, a danna wasu a yanka a gaisuwan shi kenan sai ya zauna maza, saboda kada Annabi Musa ya taso. Da yake Allah gwani ne, mahaifiyan kanta sai aka ce ta sa shi a ruwa don kar ta gama kamar an taimaka ma Allah wurin isar da abin. A ruwa aka sa ɗan kawai Allah ya kai shi da kansa. Sannan aka ciyar da shi a gidan da aka fi tsananin ƙinsa, gidan da ake neman rayuwarsa a kashe, a nan aka raine shi. Kuma tun a duniyan Allah ya damƙa mulkin a hannunsa, ba ma sai an je lahira balle ya ce ai saboda lahira akwai Allah ne. To tun a duniyan kawai shi kenan, fa adrakahu al-gharq, sai kawai ruwa ya sama da shi. Annabi Musa kuma ya rayu.
Zamzam akan imani. To shi za wanda zai ce maka sai mun ga bayanka, ka ce a insha Allah ba za ku ga bayana. Kar ka ce bakwai saba, ka ce insha Allah. Ka jawo ka haɗa su da Allah, ka ba da wuri kawai. Insha Allah ba za ku ga bayan mu ba, shikenan. Sai ka bar su su ga in za su yi ganin bayan Allah, ga su ga Allah, ba kuma zai yiwu ba. Jama'a kun gane? To shine abin da wannan hadisi yake nufi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi salatu wassalam ya ce rufi'atil aqlam, an riga an ɗauki alƙaluma, wa jaffatis suhuf, sannan kuma fellaye sun riga sun bushe. Ma'ana kana ala rabbika hatman maqdiya, wani abu ne wanda Allah ya riga ya zartas, ya yanke, ba wanda ya isa ya tada zartaswan Allah ko yankewan Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a kun fahimta ko? Malik ce rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadithin, wa qala hadithun hasanun sahih, kuma ya ce hadisi ne hasan sahih, ingantaccen hadisi ne. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, a wata riwayan ku wanda ba Imam Tirmidhi ya ruwaito ba, cewa ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, tajidku amamaka, zaka tadda Allah gaba gare ka. Ina ma'ana zaka tadda shi gaba da kai? Shine duk abin da zaka yi a gaba sai zai tsara maka, kamar da dai tsara ma Annabi Musa ɗin nan. Kai duk ma ka kiyaye ka zo ƙarshe, ai ba misalin da ta kai misali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ku ga abin da ya faru ba? Aka ce kar a siyar musu da abinci, kuma kar a siya daga wurinsu. Kaga wannan kisa ne ba. Kar a aure ‘ya'yansu, kuma kar a ba su aure. Kuma a lokacin musulman a duniya ba su kai cikon yatsun hannunka ba. Lokacin wahalar Makka aka ce kar a ba su aure, kaga ballantana su ƙara yawa, su ma su zo su ja daga. Sannan kuma aka ce sun ce kar a ba su aure saboda wani idan aka kuskura aka aura gidan shi to ba zai iya faɗan ba, dole sai dai ko ya goyi bayan surukan shi sa'annan sallama, ko kuma ya taya su, ko kuma ya kasa faɗa da su, saboda suna da wannan ɗabi'as. To kaga yanzu kenan ma sausauci na wutan yaƙi ba zai zo ba. Kun fahimci wannan? Aka ce kar a siya a wurinsu. Idan ba su da abin da shi ne abinci, kila tukwane suke kerawa su siyar, kila itatuwa suke, kila kaza ne, an ce kar a siya, za su ci ƙasa ne su rayu? Ba zai yiwu ba. Sannan kuma aka ce kar a siyar musu, ma'ana in ma suna da kuɗin sai dai su mutu da yunwa. To kaga wannan kunci ne fiye da duk inda kake tsammani. Gashi na Khadija ba ta nan, gashi Abi Talib radiyallahu anha ba ta rasu. To irin wannan cewa za ka tadda shi gaba da kai ɗin, sai gashi an waye gari Allah ta'ala ya zo yana cewa da shi inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. A gaba ya ce me? Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Sai gashi Allah ya buɗe Makkan gaba ɗaya ta dawo hannun shi, kowa darewa yake in ya taho. Sannan kuma ta zamto alƙiblan musulmi, ya zamto komai sai abin da ya faɗa. To shine me ya faru? Abin da Allah ya ce da shi ya isar, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, shine ihfazillah ɗinsa. Ka kiyaye abin da Allah ya ce ka kiyaye, ka isar da saƙon, kuma ya kiyaye ya isar. Tajidhu amamaka shine inna fatahna laka fathan mubina. Yanzu dai abin da Allah ke so sai aka bashi, ba maganan Madinan da ya tafi ba, Makan ma sai da ya rinka cewa duk wanda ya shiga da Abu Sufyan ya tsira, wanda ya kaza ya tsira, kada ku sara itatuwa, kar ku yi kaza, komai ya dawo ƙarƙashin shi. Ma'ana ya tar da Allah inda da aka rinka kona sa Bilal ana koransa, yanzu kuma nasu ne. To haka abin yake a rayuwar duk wani mumini. Shi yasa ba ambaci sunan ma'anin sallallahu alaihi a nan ko annabawan da suka wuce ba, saboda ka gane har a tashi kiyama haka abin yake. Kai aikinka shine kai abin da Allah yake so, amma ya za a yi ba naka ba ne, shi wanda ya sa ka aikin ya san yadda za a yi. Sannan ya ce ta'arraf ila Allah fi raha, ka nemi sanin Allah a lokacin yalwa da sauƙi, ma'ana ka yi abin da Allah ke so a lokacin da kake da dama. Ya arifka fi shidda, zai san ka a lokacin tsanani, wato zai taimaka maka sanda kake gaba sauran wata ƙofa buɗaɗɗiya. Wa'alam, ka sani ya kai Abdullahi dan Abbas ko ya kai musulmi mai karanta wannan hadisi, annan nasr ma'a sabr, Duk wanda kaga ya ci nasara, to sai da ya haƙuri. Ma'ana dukkan wata nasara tana tare da haƙuri ne. Duk wanda zai garaje, to ba zai kai ba. Na'am, na yi tsallake? Haka ne. Wa'lam anna ma akhtaka lam yakun liyusibak. Ƙwarai, shine na tsallake ko? Wallahi na ɗauka gengedi kake, ashe dai kana kallo. Nan da na ga sanyi ya ɗan kaɗa ka, kai da aran Abdurrahman kun ɗan laya. Ko kun ɗauka wuta ya kashe mun idanuwa ne ko? Wa'lam, ka sani, annama akhta'ak, duk abin da ya kuskure maka, lam yakun li yusibak, dama can Allah bai kaddara zai same ka ba. Shi yasa nema ne naka, samar wannan Allah ne. Kun fahimci magana? Eh, kar ka ga laifin kowa, har su wanda kake gan sun tsaya sun kasa ana ta fama sun ki bari ya yiwu, wallahi dama ba naka ba ne. Inda naka ne, su ba su da za a yi ba, sai dai su ga ya faru, sai dai su ga ya faru, kuma su maida ba zai maidu ba, ba zai maidu ba. Kun fahimci magana? Eh, zai maidu ba. Da abin da ka ga ya subuce maka ba naka ba ne. Duk abin da ka ga ya zo maka dama naka ne. Shi yasa malamai suke cewa wanda yake cin haramun, rashin haƙuri yasa yake cin haram. Amma da zai haƙuri, abin da ya ci ta hanyar haram ɗin nan sai ya same shi ta hanyar halal, saboda asali Allah ya ƙaddara abin nashi ne. Rashin haƙurin shi yasa sai aikata haram. Da bai aikata haram ba, abin zai zo mishi watan wata rana kuma zai amfana da shi. Amma ba zai taɓa yiwa abin da Allah bai yi mutum zai ci ba ya zo ya ci shi, ba zai yiwu ba. Kun fahimci magana? To shine wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ya ce wa ma asabaka lam yakun liyokhti'ak, kuma duk abin da ya same ka dama ce Allah bai sa shi akan abin da zai kuskure ba ne. Ai wane ya ja mun, ai wane ya kaza, a wane bai isa ba. Ko da kana ga kaman shi ne, shi sanadi ne da Allah ya kaddara faruwan abin, amma shi a karan kanshi ya sa abin ya yi bai da wannan ikon. Allah subhanahu wata'ala shi kadai ke da wannan cikakkiyar damar. Wa'alam nan ne ko? Sannan kuma ka sani annan nasra, dukkan wata nasara ma'a sabr, tana tare da haƙuri ne. Duk wanda kaga ya ci nasara sai da ya haƙuri. Wato ga wani abu ma mai muhimmanci da ya kamata ku sani: duk abin da kaga rana ɗaya ya faru, to baya inganci galibi. Haka ne ko? Duk abin da kaga rana ɗaya aka same shi, to yawanci yakan tafi lokaci ɗaya. To amma yawwa, yanzu kamar dukiya wanda bai sha wahalan tara ta mataki bayan mataki ba, za ka ga shi yakan fi daɗewa da nagarta ta dukiyar fiye da wanda zuwa ɗaya take mishi bai san wahalanta ba. Ka yi haƙuri, zan ma misali ɗaya a nan. Ka ɗauki ɗan siyasa da ɗan kasuwan da ka sani. Ka ƙaddara ɗan siyasan da waɗanda kawai overnight za ka ji an ɗago su. Kun sana wannan a siyasa, mutum kwata-kwata bai wahala ba, sai ka ga an wanke shi tars, an fito da shi, a ce shine ɗan takaran kaza. Kila ma wani yana can wata ƙasa yanzu yana bulayinsa fa, amma ana zuwa 2027 za ka ga an ɗago shi, ba kuma taɓa sanin ko sunan shi a jihar ku ko ƙaramar hukumar ku ba. Kawai rana ɗaya za ku ji an wanke shi, an turo shi, jama'a sun ji shi. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Kuma wasu za ka ga har sai an tursasa an sa su akan mulki. To ka samu za ka ga ai mulki ni'ima ne. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ko? Ya ce in shitum an ba'tukum anil imarati wa mahi. Yana cikin littafin da insha Allah kila za mu karanta ko a nan ko a masallacin, Zahiratu Daful Iman, alamomin raunin imani. Ana baka kwafi ko? Yawwa. So wannan Annabi sallallahu alaihi ya ce wannan shugabanci ni'mal murdi'a, idan mutum ya same ta, ya ce madalla da mai shayarwa, za ka gan shi komai normal zanzan, bai san nauyin wutar lantarki ba, motar da yake hawa gwamnati ke siya, asibiti, abincin shi, makarantar 'ya'yan shi, matsuguninsa, bai san wahalarsu ba kwata-kwata, bai san su ba. Ni'mal murdi'a, haka nan sallallahu alaihi ya ce wa bi'sal fatima, tir da mai yayewa. Yaro jariri wanda ya taso aka yaye shi, tambayi iyayen shi ya suke kwana. Kuka ne na fitina daga ran da aka ce ba zai sha nono ba, kuka ne da rikici ranan gidan. Shi yasa aka ɗauki yaro a kai shi yaye wurin kakanni, saboda kar uwar ta tausaya ta shayar da shi. Ko ba haka ake yi ba? To wannan shiga ukun da ba ne din, Annabi sallallahu alaihi ya ce duk shugaban da bai adalci ba, halin da zai shiga kenan.
To za ka auna da kyau, za ka gani, Alhaji Adamu, wanda ya samu kuɗi ta hanyar wahala da tara su sannu a hankali, gudanar da kuɗin ma sun fi mishi kyau, saboda ba za ka ga almubazzaranci ba galibi. Yanzu yanda wanda zai zo ya bindiga ya ba kaza, rannan muna zaune kawai ta da ku ne ko ta wani jiha, kawai wani ya buɗe gilashin mota, kun tuna? Kawai ya watso kuɗi sama, kawai ya watsa ma jama'a far da gudu kamar awaki, suka je suna rawa, suna wawa so suna ɗiba. Ɗan kasuwa zai maka wannan? Ko biloniya ne shi, da wuya ya maka wannan, da wuya ya maka wannan. Na ga Alhaji Aliko Dangote, Allah ya ƙara mishi lafiya, na ga ta wani tattaunawa da aka yi da shi, ya ce yana mamakin ‘yan wana matasa, ku ji wannan maganan nashi, yana nan, ku je ku yi googling a intanet za ku ga magana, hira ce ta bidiyo da bakinsa ya faɗa, duk da turanci ya yi. Ya ce na mamakin overnight matasa wai suna son rana ɗaya, dare ɗaya kawai su zo irin matakin da ya zo na dukiya. Ya ce it doesn't work this way. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce ba zai taɓa aiki a haka ba. Ya ce ya ɗauke shi shekara 35 kafin ya zama abin da ya zama a duniya. 30 ko 35, ɗayan biyun nan da bakin shi ya faɗi. Ya ce sai da ya wahala shekara 30 ko 35 sannan ya iso inda yake a yau. Ya ce amma abin da ke bashi mamaki, rana ɗayan ya ga matasa wai suna so sai ya ce ba zai taɓa, ba kuɗi ba ne wannan. Sannan kuma ya ce social life da business ba su haɗuwa. Kana so kai ka shana wanda ya shekara 10 yana tarawa, kai da yanzu shekarar ka 2 da fara, kana so ku ka faɗa ɗaya da shi. A ilimi ko a dukiya wannan ba su yiwuwa ba, ba su yiwuwa. Daga ciki akwai tuli zamani ko cikin sharuɗa biyar na samun ilimi mai kyau akwai ɗaukan lokaci ana yi. Shi yasa ilimi ya fi ma mai shekaru kyau. Za ga duk mai ilimi inda yana ilimin yana tsufa yana ƙara kyau da shi, saboda nunan harkan kenan. To yanzu ka gane, Alhaji Adamu ya fito fili. Haka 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 abin yake. Wanda ya san zafin abu ba zai, shi yasa hatta wanda yake na yau da goben za ga tasirin shi da amfanin shi ya fi. Akwai wanda na sani Allah ya ba shi dukiya sosai, matashi ne, biloniya ne. In ya zo sai matasan unguwa a taru, ai abokinmu ne, makwabcin kowa ya zo. Ya ce a'a, ya ce ni fa na san zafin dukiya, abu ɗaya ne zan muku, duk hanyar da za ku samu abinci ku zama mutane zan ɗora ku a kai, kuma duk wanda bai yi ba wallahi ko sile 5 ɗina ba zan ba shi ba. Na ce mai kayi daidai. Ya ce wanda ya yi karatu zai iya kaza, ga aikin da muke, muna kontra a kaza, muna har Lagos in kuna so duk muna da kamfanoni da za mu sa ku aiki. Ya ce akwai, ka zo ga abu ka tsayi da kafanka kai ma ka zama mutum, ka gina kanka ka gina wani. Ya ce amma ni ce ni ba ɗan siyasa ba ne, ina da kuɗi amma ni kuɗi na ba irin na 'yan siyasa ba ne. Wanda zo kawai ta ɗiban kuɗi na ba kana shewa ka je ka cinye gobe ka dawo, ba haka ake yi ba. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Wannan shine asalin tunanin. Shi ko malam Bahaushe abin da bai san ji kenan, bai san ji. Shi ya fi so a ce ai wannan fa kawuna ne amma mugu ne bai taimako. Baka taimaki kanka ba zai taimake ka. Duk wanda ke so a taimake shi abu ɗayan biyu zai yi, ko ya karatu ko ya sana'a. Duk wanda zai iya taimakon ka a rayuwa ka zama wani abu, to da ɗayan biyun nan za ka yi, shi kuma sai agaza ma da daman shi. Amma duk abin da za a baka, kai baka koyi sana'a ka iya ba, kai baka tsaya kai karatu mai zurfi ba, to ya za a yi? Ko an baka za ka lashe ne, consumer ne kawai kai, ba abin da aka iya produce. Kun fahimci magana? Ta yi zafi ko? To hakan ne za a haƙuri da ita, saboda ni na san gaskiya na faɗa. Gaskiya ce wannan maganan, kuma na san dai ba za ta yi wasu daɗi ba, amma dai haka nan za ku yi haƙuri. Alƙawari na da ku shi ne gaskiya ta zo in faɗa muku, kuma kun yarda da wannan. Kun gane jama'a? Kuma ni na san wallahi zai amfane ni, zai amfane ku, kuma zai amfani al'ummanmu. To Allah ya ba ku haƙuri ma ya muku zafin, ku zo mu karanta hadisi. Amma dai shi ne gaskiyar rayuwa ku alan guro. Amin. Allah ya sa mu gama lafiya. To ku ji wata magana mai daɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa annal faraja ma'al karb. Ka sani yayewan bakin ciki yana tare ne fa da mene? Da mene? Da damuwa da bakin ciki. Abu ɗayan biyu yake nufi a nan.
Ko cewa kafin fa ai dariya sai an yi kuka, zai iya ɗauka. Sannan kuma yana sanin ka sani ba wani baƙin ciki mai dawwama an yi haƙuri. Duk wanda ka fassara da shi zai baka abin da ake nufi. Duk wanda ka ga ya samu walwala, to yana da wani bitter story, yana da wani labari mai ɗaci a zuciyarsa. Musamman irin wannan ka tattauna da dattawa waɗanda suka ga jiya suka ga yau. Wani labarin suna baka kawai kwalla zai ƙarisa maka labarin. Za ka ji akai kaza, akai kaza, sai da muka yi tsammanin kaza ma duk an yanke ƙauna, kawai sai kaza ya faru. To yana yiwa. Wato akwai littafin Malam Abubakar Mahmud Gumi da ya rubuta, Manufata, Where I Stand, an yi na turancin nan. In kana karanta wasu wurare na rayuwan shi, wallahi malam sai ka rufe littafin nan kawai kai kwalla, saboda wahalar da ya sha, amma kuma bai yi haƙuri, sai gashi duk ya gama kuma ya huta. Kun fahimci magana? To haka ake son musulmi. Wa anna al-usri yusra, wa anna ma al-usri yusra. Sannan tare da duk wani tsanani Allah ya alƙawara akwai sauƙi. Duk halin da za a shiga na kunci, haƙuri ne kawai. Malam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, yayi wata magana, ya ce duk abin da ake ce ma jarabawa ne, to haƙuri yake buƙata. In dai za ka yi haƙuri to zai wuce. Duk runtsinsa, duk wahalansa, in dai ka yi haƙuri to wata rana sai ka ji ana, oh, kaman ba mu ba. Ko? Eh, in abin ya wuce, wasu su godiya, wasu su butulci. Wani bawan Allah matansa, ina irin Vespan nan, tsohuwar Vespa ta da, yana da jiki sosai, shi kanshin ya zauna a Vespan sai kusan cinye Vespan gaba ɗaya, gashi ta tafi shi jiki. Ya ce haka suke hawa mashin nan sai ta yi ƙasa kamar ta kife. In suka zo wucewa ta layi, yara su ta musu dariya suna ƙwallo. Kwatsam sai wani abokin shi, amininsa, kawai ya mai wata hanya malam, sai kuɗi ya dinga, a nan Kaduna yake abin shi, sai kuɗi suka dinga shigowa nan take. Allah kawai canza rayuwa. Ka san Allah na irin wannan canjin, mu ma Allah kai mana mai albarka. Shine kawai ya sai gidaje kaza, ya gina two two bedrooms manya, sai ya ƙara aure. Shine wata rana ake hiran mata da miji, sai yake a irin babin at-tahadduth bi ni'matillah kenan, irin ka tuna ni'imar da Allah ya maka gode. Sai ce, oh wanci dan Allah ji abin da Allah ya mallaka mana. Da fa sai mu wuce layin nan yara suna ƙwallo suna mana dariya akan tsohuwar Vespan nan. Ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, gara Allah ya dawo da wancan zamanin da halin da muke ciki, gara mun wancan akan wannan. Ya ce subhanallahi, ta ce subhanallahi kuwa. Kun gane magana? Ga babban zunubi nan ka kikkiɓo. Mata manya, Allah ya ba ku haƙuri. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo a hadisin wanda ake so mu gane. Ihfazillah shine ati awamira. Da aka ce ka kiyaye Allah shine ka yi biyayya ga umarninsa, in ya ce ka yi ka yi, in ya ce ka bari ka bari. Sannan da ya ce tajidhu tujahak, ko tujahaka shine amamak, dama wancan hadisin ya fassara, zaka tadda Allah a gaba a rayuwarka ya shirya maka inda zaka bi. Da ya ce wa idza sa'alta, in kai nufin zaka roki Allah, ai talabta shay'an, idan ka tashi neman wani abu to ka nema a wurin Allah. Wato shi yasa akwai ta addu'a dukkanmu nan mun santa, amma da yawa mu ba ma girmama ta yadda Allah da manzansa suka girmama addu'a. Kun san wace addu'a ce? Ita ce rabbana atina fid dunya wa fil akhirah hasana. Ruwaya biyu ta zo, ko ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, ko ka sa Allahumma a farko, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kun ga wannan addu'a? Wallahi duk abin da kake nema duniya da lahira tana ciki. Kuma Allah ya girmama ta, manzo Allah sallallahu alaihi ya girmama ta. Daga cikin inda Allah ya girmama ta, ku duba ku gani, dawafi a ɗakin Allah ake yi, kuma shine mafi darajan wuri, mafi falalan wuri, kuma duk abin da ka je can an ce ka roƙa, amma Allah ta'ala ce daga ka zo rukunul yamani, kana isowa nan duk abin da kake bana so ka ije, In dai alkhairi kake so ka samu wurina, to yi ta maimaita wannan addu'a sai ka zo Hajar al-Aswad. La ilaha illallah. Yanzu ka kalli Saudiya ko ka je, zaka ga limami bai zuwa jikin Ka'aba in zai sallah. Kun gane? Za ku rinka ganin an tsaida masu ɗawafi, wani wuri yayi fili, to ta can ƙasa, ta can ƙasa liman yana nan a ƙasa. To gaba ɗaya rukunin yamanin ne ake sharewa, wannan wurin mai daraja ya zamto liman kaɗai ke kallon Ka'aba daga wurin. To a kuma na aka ce ai wannan addu'a. To me yasa nan abin da ya tuna min shine wa idza sa'altan, zaka roki Allah. Wani lokaci zaka ga ai an ce akwai kai addu'a kaza, kai tara kaza, ai kai ta kaza, kai ta kaza. Kaga wannan rabbana atina fid duniya din, duk abin da kake nema wanda zai ma amfani, shi Allah da kansa zai screening ya cire ma wanda zai amfane ka. Amma kai in za a barka ba sai ka jawo ma kanka abin da zai halaka ka, kana ɗauka cewa burgewa ne. Da yawa ɗan adam yakan burin ya samu wani abu da wani ya samu, yana ganin zai cinye, amma da zai samu wancan, shi sai ya shiga jarabawan da zai fita, ba zai iya fita ba, wanda shi wancan ya fita ya wuce. Duk wannan yana faruwa. Wani zaka ga dukiya ne, amma sai Allah ya bashi zuciya mai ƙarfi da zai iya abin da Allah yake so. Wanda yau da za a ba wani talakan irin dukiyarsa, wallahi ko har sallah wani sai ya daina, har sallah sai ya daina, bauta zai koma ma dukiya har sai ta halaka shi, ta raba shi da Allah. Shi kuma wancan kila tare da dukiyan yana bin Allah. To wannan fi duniya hasana din, Allah shi ya san menene hasana a wurinka. Ba lallai ne hasana a wurina ita ce hasana a wurinka ba. Wani ma ba za a bashi dukiyan ba, ba za a bashi ilimin ba, ‘ya'ya nagari Allah zai bashi. ‘Ya'ya ne hasanan shi. Sai Allah ya kawo ‘ya'yan da su za su yi ilimin, su za su yi dukiyan, su za su tsaya mishi, kuma da ta hanyar su zai je aljanna. Da Allah yana yin wannan. Wani kuma ma in Allah ya so, ba dangin iya ba na baba, zai ɗauko wanda shi ne zai sanadiyar arzikinka a duniya. Kila wanda yau zai sa kai arziki har yanzu baka taɓa sanin shi ba a duniya wallahi. Akwai mutanen da suke arziki, haɗuwansu da wanda ya sanadiyar arzikin baya wuce minti 30. Kafin minti 30 ɗin ba su san shi ba, ba su san za su haɗu da shi ba, amma wallahi bayan minti 30 tarihinsa ya canza kenan har abada. Suna da yawa, an yi su da yawa, kuma Allah ba zai daina yin haka ba sau da yalwan arzikinsa. To sau da haka mu ɗauki wannan. Wani kuma shi arzikinsa lafiya ne. Ka duba babu dai gashi na ana ta fama, a wasu gaji ce ai sa'an ka wani ka san fa yana ya mutu ya bar marayu shida, kai kuma shekarar shi 24 yana kabari, kai kuma shekaran ka 24 kana ma Allah sujada ba tsaye da kai ba. Me kai wannan? Mun karanta da ku a Tariqus Salihin, sabai guda biyu da Abu Talha, kun tuna hadisinsa? Sabai guda biyu suka je suka yi yaƙi jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya ya mutuwar shahada ya rasu, ɗayan kuma bai rasu ba sai da ya dawo bayan shekara ɗaya, sannan Allah ya masa rasuwa ya rasu. Shine sai wannan sabin ya yi mafarki ran alkiyama an nuna mishi wannan na biyun shi da ba mutuwar shahada ya ba, sai da ya shiga aljanna da jimawa, sannan wanda ya mutuwar shahada ya shiga aljanna. Shi ne zai gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ko dai kwashe kwashen mafarki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaskiya ne. Ya ce ashe shi wancan da ya yi shahadan bayan shi wannan ba ya sake yi ma Allah sujada so kaza da kaza ba, ma'ana yana nufin adadin kwanakin shekara, sai da ya ƙara shekara yana ma Allah sujada. To kaga kai ma kila arzikinka shi ne wannan tsawon ran da ka iso yanzu. Wani kuma arzikin shi tuba ne, da ya roƙi Allah da yana zunubi Allah ya fushi da shi, yanzu kuma Allah ya yafe mai, ya dawo da shi jikinsa, ya dawo da shi wurinsa. Kun fahimci magana? Yawwa, wannan arziki ne ƙwarai da gaske. Allah ya ba mutum damar da har zai ga na ƙofar me ake cewa ƙofar da abin nan ya dawo ya tuban ma Allah. Wani shi bai tuban ba ya mutu. To amma kai an baka dama har ka gane kana laifi ka gyara. Wannan arziki ne. Allah ka haɗa mana alkhairai duniya da lahira. Al-aqlam ya ce shine aqlamul mala'ika, alƙaluman mala'iku da aka ce su rubuta, an riga sun gama rubuta abin da aka umurce su. Jaffat shine yabisat, bushewa dai kamar yadda muka sani. Arraha da aka ce yalwa, ana nufin wafratul rizq, shine wadatan arziki. Ista'anta, idan ka tashi neman taimako, mala ya ce talabtal ma'una, ka nemi agaji na taimako, ba agaji ba, agaji shine istighatha.
Alma'una shine ka nemi a taimaka maka da wani abu a gaba. Katabahu Allah da aka ce Allah ya rubuta, na nufin qaddarahu Allah, abinda Allah ya kaddara. Rubutawa yana nufin kaddara. Alfarj yana nufin zawalul ham, shine gushewan damuwa. Allah ka gusar mana da dukkan damuwoyinmu. Al'usur, tsanani, ana nufin addiq, shine kunci da mutum yakan shiga. To a gurguje malai ce sharhul hadith, fashin bakin abin da hadithin ya kunsa. Yace kana Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu rakiban khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya kasance na kan abin hawa a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa arada nabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufin an yu'allimahu ba'da kalimatin, ya sanar da shi wasu sashi, wasu ɓangare na kalmomi, tanfa'uhu fi dunya wal akhirah, wanda za su amfanar da shi a duniya da lahira. Fa kanat wasaya lahu, sai kasance waɗannan kalmomi wasiya ne, umarni ne masu ƙarfi ga Abdullahi dan Abbas, walana, da mu al'ummansa, nahnu ummatuhu, mu al'umma, nahnu umma, da mu wanda muke na ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan annabin namu al-muallimul bashir shine malamin da ke sanar da duk, yake yin bishara, yake sanar da bishara ga duk wanda ya bi Allah, annadhir kuma yake sanar da gargaɗi ga duk wanda ya saba ma Allah, ya sani shi ma Allah zai saba mishi. Wasahu, annabi sallallahu alaihi wasiya ga Abdullahi dan Abbas an yakhsha Allah, da ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, fi ittiba'i awamirihi, ta hanyar bin abin da Allah ya ce na umarni, wacce na bi nawahihi, da nisanta abin da Allah ya hani a kai. Fafi khashyatillah, domin ya ku yan uwa, a cikin tsoron Allah ne ake samun wiqayatun, wata irin kariya mai kyau, li nafsihi, ga kansa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kare shi shi a karan kansa. Wani abin duk sai an gama sai ka ji labari. Allah gwani ne. Akwai abin da ake kulla ma da za ka sani a lokacin, kila bacci sai an nemi ya gagare ka. To amma Allah sai ya yi maka wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. An gane ko? Wa ahlihi, sannan kuma tsoron Allah kariya ne ga iyalansa. Mun san kissan Suratul Kahfi da muka yi ta faɗa, marayar da mahaifinsa ya zama mutumin kirki, Allah ya kare mai bayansa ko har ya turo Annabi Musa suka yi masa gini. Wa dinihi, kuma tsoron Allah shine yakan sa mutum kariya addininsa, da Allah ya ce wa mai taqillaha yaj'al lahu makhraja, Allah kan ba mutum mafita. Wa malihi, da dukiyar mutum, da dukiyar mutum. A cikin tsoron Allah ne ake fitar da zakka a cikin dukiya, sai kaga ta albarka. A cikin rashin tsoron Allah ne mutum bai fitar da zakka, sai kaga dukiya ta lalace. Wa arada rasul, sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufi al-muallim, wanda shine annabinmu da ke koyar da mu, an yu'akkida hadhihi ri'ayati ar-rabbaniyya, sai nufin ya koyar da shi, wato ya ƙarfafa, ya karfafi, ya zamto ya ƙarfafa wannan kulawan da Allah ta'ala ya umurce shi da shi, wanda yake kulawa ne irin na Ubangiji. Fa bayyana lahu, ta yadda muka ga ya bayyana masa cewa anna man yattaqillaha rabbahu, dukkan wanda ya ji tsoron Allah ubangijinsa, wa yuhafiz ala hududihi, kuma ya kiyaye dokokin Allah, kana ma'ahu da'iman, yana kasancewa tare da shi a koda yaushe. Shine ma'anar taqilla tajidku amama ko tujahak. An gane ko? To minti 3, ya rab, ni kuma nan minti 15 fa nuna mun, ko da ban fara da wuri ba na rudu, sai ka yanke farkon. To karatun ya watse, bari in tattaro shi. Yawwa, cewa yana kasancewa ko da shi a tare da yaushe. Kun ga ko a Qur'ani Allah ya faɗi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka shiga kogo da Sayyidina Abubakar, mai ya ce da shi lokacin da kafirai suka zo kaman za su gansu? Sai ya ce la tahzan, ko kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu, tare da mu da taimakonsa da iliminsa da komai. Yujibu da'awatahu, ta yadda zaka ga Allah yana amsa addu'an wanda ya ji tsoronsa, wa yaqdi hajatahu, kuma yana biyan hajatihi, hajatahu, ko yana biyan mata hajatahu, bukatunsa. Kama allamahu aidan, kama yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Abdullah dan Abbas, idza ihtaja shay'an, cewa idan ya tashi bukatuwan wani abu, fala yalja'u illa ila khaliqihi wa raziqihi, kar ya fake a wurin kowa face wurin mahaliccinsa kuma wanda shi ke azurta shi. Wa idza waqa'a fi shidda, idan ya kasance ya fada cikin tsanani, fala yatlubu al-ma'una, kada ya nemi taimako, illa min al-basit, sai daga wanda yake shimfiɗa arziki, shine al-basit, Wanda ke shimfiɗa mutane arziki, kamar yadda muke kwanci Annabi Musa a baya. Alladhi yujibul muttar. Allahu akbar. Shi wani mutum jira yake ka shiga cikin tsanani ya walakanta ka. Kun gane? Shi kuma Allah jira yake da ka shiga tsanani sai ya yalwata maka. Shine yaji amman yujibul mutarra idza da'a. To shine a nan wa yabsutu, kun gani ma. To shine Allah shine wanda yujibul muttar, yake amsa ma wanda ya shiga tsanani, idza da'ahu, idan ya kiraye shi. Thumma waddaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga nan ne manzo Allah sallallahu alaihi ya ƙara bayani a sarari cewa anna kullama yaqa'u lil mar'i min khairin aw sharrin, dukkan wani abu ya ka'u wanda yake faruwa lil mar'i ga mutum, mar'i ya shafi mace ya shafi namiji, ma'ana duk abin da ke samuwan wani musulmi min khairin mai daɗi, aw sharrin ko mai ɗaci, thabitun inda Allah fi ilmihi, tabbatacce ne a wurin Allah, Allah ya san hakan zai faru. Kuma abin da zaka sa ranka ka huta shine Allah bai taɓa yin abin da ba hikima ba. Wala yamliku al-abdu naf'u ghairihi, kuma bawa bai mallaki wani amfani ga waninsa ba, bawa bai iya amfanar da waninsa. Au ilhaqa durara bihi, kuma bawa bai mallaki ya iya isar da cuta zuwa ga wani mutum ba. Fa hadha maktubun wa muqaddar, wannan wani abu ne wanda yake rubutacce a wurin Allah, wa muqaddar, kuma Allah ya kaddara shi, ba wanda yake in ba shi ba. Haythu jaffatil aqlam, ko ta yanda ya zamto alƙalima sun bushe, wa tuwiyat as-suhuf, kuma an nada takaddu, Allah ya riga ya kaddara duk abin da zai faru, ba mai iya tada alƙawarin Allah. Amma alaqatul mu'mini bi rabbih, a cikin wannan hadisi daga cikin abin da muka fahimta dangane da abin da ya shafi alaƙan mumini da ubangijinsa, fa hiya alaqatu taqarrubin wa ibada, alaƙa ce ta neman kusanci da bauta. Duk mai so Allah ya taimake shi to ya bauta ma Allah, ya kusanci Allah. Ya ake kusanta Allah? Shine a nan ka ɗauki taqarrubun wa ibada, taqarrub sai ɗauki nafilfili, ibada ya ɗauki wajibai. Ka yi abin da Allah ya ɗora ma na tilas, ka ƙara akan wanda ma ba na wajibin ba, to wannan kan Allah zai so bawa, ko shakka babu. Faman taqarraba bi ta'at, duk wanda ya kusanci Allah da ayyuka na ƙwarai na da'a, waqta rakha'ihi, a lokacin da yake cikin walwala, mutum ya sadaka, wa sa'ati aishihi, da kuma yalwar rayuwa, najjahu khaliquhu, da sannu ubangijinsa mahaliccinsa zai kuɓutar da shi, ya tseratar da shi, min kulli karbin, daga dukkan wani bakin ciki da damuwa, nazala alaihi, wanda ta sauka a gare shi, waqta shiddati, a lokacin tsanani, wa azala hammahu wa ghammahu, kuma Allah ya gusar da hammahu, bakin cikin da yake ciki, wa ghammahu, da damuwa. Wa yurshiduna muallimul bashariya, har waye kuma yana nuna shemu wannan babban malamin da ke koyar da ɗan adamtaka gaba ɗaya, shine wane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annama fatana min khairin, ga abu mai daɗi, duk abin da ya tsubuce mana na alkhairi, fa huwa bi taqdirillah, ya kubuce ne da kaddarawan Allah. Cewa wai ba za ka samu ba, dama ba naka ba. An gane ko? Haythu lam nahza bihi, ta yanda ba mu rabauta da shi ba, walam yusibna, kuma bai same mu ba, ba mu samu ba, ba mu gan mu da shi ba, shikenan haka Allah yi. Allah ya ba mu haƙuri. Dama duniya kwana biyu ne, kwanan haƙuri da kwanan godiya. In ka samu ka yi godiya, Allah ya gane ka samu, ka taimaki bayin Allah. Ran da babu ka ce jama'a ku yi haƙuri, kowa ya je ya roƙi Allah, shikenan an gama. Kar ka matsa ma kanka, kar ka yi mutane ƙarya, kar ka ƙura kanka. In kana da shi ka yi, in baka da shi ka ce jama'a ya haƙuri, shikenan su ma za su gane. In kuma ba su gane ba, dama kuma ba sai ka damu kanka game da su ba, ya nuna ba su da uzuri a rayuwa. Wa ma asabana min makruhin falaisa, wannan abun bai isa ya same mu ba, illa bi taqdirillahi aidan, har sai da kaddarawan Allah shi ma din. Haythu asabana wa lam yuqtina, ta yanda ya riske mu kuma bai kubuce mana ba. Wani abun duk yanda ka bi, duk matakan da ka ɗauka, in Allah ya kaddara sai ya samu mutum, sai kaga ta ƙofar da ya raina ta nan matsalar ta shigo. Ko ba ku ta, kowa na cin karo da irin wannan abubuwan ko? Wala basa min rahmatillah, wala ya'sa min rahmatillah, amma kowanne ya same ka, kada ka taɓa yanke ƙauna daga rahamar Allah. Allahu akbar. Duk halin da kake ciki Allah zai taimake ka, kar kai bakin ciki. Kun gane jama'a? Faman sabara, dan haka ka sani duk wanda ya haƙuri, Nala ma tamanna, zai samu abin da yake fata watan wata rana. An ce in ka ga mutum bai ci nasara ban yi haƙuri, to kaɗan yayi. Su kuma Larabawa da suka zo sai suka siffanta haƙuri da wani siffa mafi kyawu, suka ce law kana sabru rajulan lakana rajulan saliha. Da haƙuri mutum ne wanda ake iya gani a yi mu'amala da shi, suka ce wallahi mutumin kirki ne shi. Kun gane irin mutane da kowa zai so ya rayu tare da su. Wa man daqat bihi alhaya, duk wanda rayuwa ta yi kunci a gare shi, fal farju yatihi qariban, to buɗin Allah yana nan zuwa a kusa. Ƙara haƙuri ya jama'a, ga musamman wanda yake cikin rashin lafiya ko. Fa inna Allah latif, domin Allah mai tausayi ne bi ibadihi, ga bayinsa. Yaj'alu ba'da al-usri yusra, yana sanya bayan duk wani tsanani ana samun sauƙi yan uwa. Ad-durusul mustafadatu min al-hadith. Kai haƙuri in cinye. Ka wuce na wuce awa ɗaya? To Allah ya fi mun, amma dai gaskiya la karisa, ya haƙuri. Ad-durusul mustafadatu min al-hadith, darussan da za a amfana da su a cikin hadisin na farko shine man ra'a huquqallahi istahaqqa fadlihi wa inayatihi. Duk wanda ya kiyaye haƙoƙin Allah, to a wurin Allah wannan mutumin ya cancanci Allah ya masa falala kuma ya kula da shi. Kulawa, wani irin kulawa? Na taimako, tunda dama kowa Allah ke kula da shi. Na biyu shine as-su'al wal isti'ana, roƙo da neman taimako. La yuwajjihani illa ila Allah, ba a fuskantar da su zuwa ga kowa idan ba Allah ba. A fara roƙon Allah kafin ma mutum in za a roƙi mutum, domin Allah ce za a bayar, zai bayar. Na uku, la yamliku mar'u naf'an wala darran illa bi mashi'atillah. Mutum baya mallakan wani amfani ko cuta sai da ganin daman Allah. Allah ya ga dama zai amfanar, ya ga dama zai sa cuta, ba wanda ya sai cire. Allah ka tsare mu ya Allah. Na huɗu, na kusa da ƙarshe, zikrullahi waqtir raha, tuna Allah ta hanyar yin abin da yake so a lokacin walwala, yunjihi, yana kuɓutar da wannan wanda ya tuna shi din waqtu shidda, a lokacin da ya shiga tsanani. Na ƙarshe, an-ni'ma wan nikma, ni'ima da kamunga. Kun san kamunga? Wahala, shiga ha'ula'i, in ji Malam Bahaushe. Mutum ya zamto cikin ni'ima ko wahala, ku fassara shi da aka kila ku fi ganewa. Amrani, da ni'iman da wahalan, waɗannan al'amura ne guda biyu wanda la yukhti'ani, ba wanda ya sai kubuce musu. Allahu akbar. Wannan kaɗan shine karatun, an gama. Me ya rage yanzu? Ka fahimci rayuwan kawai, ka bi ta yadda Allah yake so. Amma dai tabbas yau mutum yana dariya, gobe Allah zai sa abin da zai sa shi kuka. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Me yasa? Na farko, saboda ka gane kamala ta Allah ce shi kadai, shi kadai ke fin ƙarfin komai. Kai baka isa komai ka fi ƙarfin shi ba, baka isa ba, ba kuma za ka isa ba. Kun gane? Ɗaya kenan. Na biyu kuma rahama ce, saboda wanda aka yi mai walwala ya gode, a yi masa ni'ima. Wanda aka jarabe shi ya kasa, aka jarabe shi ya yi haƙuri, sai ya zamto shi kila bai da abun bayarwa, wannan haƙurin da ita za a yi mai rahama. An fahimta? Wani shi bai da abin da zai bayar, amma sai aka ɗora mai lalura, sai ya zamto wannan lalurar da yake ciki ita ce abin da yake bayarwa, ita ce wanda za a yafe mai da shi. Kuma ba mai iya subuce ma wannan, tunda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga ciki, to ya nuna duniya ba wanda ya isa ya kubuce. Na ɗauka za mu yi hadisi uku, amma dai guda ɗaya ya samu. Allah ya amsa mana. To anan za mu takaita insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu ta'ala ya fi mana. Na
Na ce wannan hadisin very comprehensive.
Eh, very comprehensive sosai.
Duk wani abu.
Haka ne, haka ne. Ba mu ma yi tafsiri ba, mu yi fassarar shi da ya kamata ba. Ya mun dai mai tukin tsaye kawai, amma da za a fitar da fawaid da abun nan ɗinsa, gaskiya za a iya sati 2 a kan shi. Eh, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya amsa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.